Shine za mu kiyaye imaninmu. Sannan kuma mu guji abubuwan da suke tawaye imani. Mafi girmansu kuma shine kafirci. Kuma mafi girman kafirci shine yanzu wanda yake yaɗuwa a cikin al'umma na rashin yadda da Allah, da ƙaryata samuwar Allah, da mayar da wannan kan cewa shine burgewa, wanda yana ta yaɗuwa a tsakankanin samari maza da mata. Wannan fitinar ita ce take sabbaba mana fitintunu mafi girma a cikin al'ummarmu. To da kiyaye imani za mu guji wannan fitinar. Mu kiyaye kanmu kuma daga sauran ayyukan sabo waɗanda suke gusar da imani. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mazinaci yayin da yake zina baya zina alhali yana da imani. Mai sata ɓarawo baya yin sata yayin da yake sata alhali yana mumini. Mai shan giya baya shan giya yayin da yake shan giya alhali yana mumini. Amma kuma tuba abin bijirarwa ne bayan haka. Ma'ana ba a rufe ma mutum wanda ya waɗannan abubuwa da suke tafiyar da suke tawaye imaninsa ba, ba a rufe masa ƙofar tuba ba. To mu kiyaye abubuwan da zai tabbatar mana da wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana, domin abin da zai gina mu kenan a ɗaiɗaikunmu, kuma shine zai gina al'ummarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana alkawari babba, ya ce muminai maza da mata.